Baya ba a sadaka da alheri fa, aka ce ita take wa Annabi guzuri in zai tafi ibada. Sannan duk sanda matsalar dukiya ta taso wa Annabi, Khadija ce take tsayawa. Goyon baya Khadija, imani Khadija, tsayawa Khadija. Don haka lokacin da As-Sayyida Aisha ta ji Annabi ya yabi Khadija, ta ce, "Wai kai wace irin mace ce wannan, kullum kana yabanta bayan ta mutu? Allah bai canza maka wadda ta fita ba?" Aisha tana isharar kanta. Ita Aisha abin da take gani tsayayyen nono da tsawon jiki da kyan fata da yarinta. Shi kuma Annabi ba wannan yake nufi, yana duba quality ne. Sai dubi Aisha sai ce, "Allah bai canza min wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita." Sai ce, "Zauna ki ji." Ya ce, "Khadija ta yi imani da ni lokacin da duk duniya aka kafirce mu. Duk duniya an kafirce, an ce ƙarya ike, Khadija ta ce gaskiya ike." Ya ce, "Kin ji Khadija? Khadija ta bani sanda duk duniya aka hana ni. Khadija ta tsaya min lokacin da duk duniya aka watse min. Sannan Khadija ta goyi bayana a lokacin da kowa ya watse." Annabi ya bata ansa ne don ta ce, "Wai wace ce Khadija ne?" Amma ba ta yi tambaya ba ne ta neman amsa, tambaya ce ta kaskantarwa. Mece ce Khadija bayan gani? Haka take so ta ce. Shine Annabi ya kwantar da hankalin shi, ya ce, "Kin ji Khadija." Don haka sai ya dawo ya sake bata ansa cewa Allah bai bani wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita. Kun san me ya jawo wannan magana? Suna zaune da Annabi da matan shi ne, sai Annabi ya hangi wata tsohuwa, sai zambar, sai tashi, sai kwance rawanin shi, sai ya shimfiɗa, sai je taro tsohuwan nan, ya zo ya zaunar da ita. Sai matan suka ce, "Wannan wace tsohuwa ce haka haka yanke mana hira kai kaza ka?" Ya ce, "Kanat ta'atina ayyama Khadija, kawar Khadija ce. Khadija tana da rai tana zuwa gidanmu." Shine Aisha ta ce, "Wai kai kenan da an yi magana Khadija, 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 wai wace ce Khadija ne?" Manzo Allah ya ce, "Kin ji Khadija." To ashe farkon karatu ne nan. Da yamma ta sai manzo Allah ya zo ya kwankwasa wa Aisha, "Fito." Ya ce, "Khadija ta yi imani da ni sanda aka kafirce, ta bani sanda aka hana ni, ta yadda da ni sanda aka ki, ta tsaya min sanda aka watse, ta yi kaza. Kin ji Khadija?" Ta ce eh. Yamma gari ya waye, "Fito." Sai da Annabi ya kwana 30, kwana 30 ya nema ta haka safe da yamma. Ka karanta hadisin, yana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala da isnadi hasan. Aisha ta ce, "In Allah ya so, wannan bala'in da na saka kaina, ran da duk Annabi ya haƙuri, ba zan sake ambatan Khadija ba sai da alheri."
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am.
Sarki Zaki, wannan a bisa maganar da Mala Albani ya kawo. Yanzu ba maganar Fatima ba, mu ajiye Fatima. Da Khadija da Aisha, wacce tafi?
Ah, to
Saboda shi cewa ya yi manzan Allah ya ce, Allah bai bani wacce ta kai ta ba balle ta bi ta.
To bi ma'ana na Khadija ta fi kenan, bata kai ta ba balle ta bata
Ba haɗi. Ai manzan Allah a wani hadisi ya faɗi mata mafifita kuma bai kawo Aisha a ciki ba. Ya kawo mata mafifita, amma a ciki bai kawo wa ba, bai kawo Ummul Mu'minina Aisha ba. Tabarani ya fitar da wannan hadisin. Sannan ya zo a cikin tafsir na Ibn Jarir Tabari, juz'i na 3, shafi na 180. Warawa bi sanadihi an Qatada ta qala, ya ce an karɓo daga Qatada ya ce, zakara lana anna nabiyallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaqul, manzo Allah ya kasance yana cewa, hasbuki Maryam binti Imran Wa imra'ati Fir'aun wa Khadija bintu Khuwaila wa Fatima binti Muhammad min nisa'il alamin. Mata huɗu ya jero. Ya ishe ka girman matsayi waɗannan mata ɗin. Suwa? Maryam ‘yar Imran, sai matar Fir'auna Asiya kenan, sai Khadija bintu Khuwailid, sai da Khadija kenan, sai Fatima bintu Muhammad. A cikin me? Nisa'il alamin, matan duniya.
Shai kanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya haƙuri shai, kamin mu je.
Sannan banda wannan, Eh.
Sallallahu alaihi wasallam ya jera su haka ne suka fifi juna ko dai a'a, mai wannan hadisi ke nufi? In an fara kan nanan Maryam, bi ma'ana nanan Maryam ta fi nanan Asiya kenan. Nanan Asiya kuma ta
Ga ƙarin bayani, wani hadisin dama yana fassara wani hadisi. Ga ƙarin bayani.
Oh, Okay.
A As-Suyuti ya fitar a cikin Durrul Mansur ɗinsa, littafsir ɗinsa kenan, ƙarƙashin ayan wa isqalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Kitin mala'iku su lokacin da mala'iku suka ce ya Maryam, lalle Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan mata na duniya. Ƙala yake cewa akhraja Ibnu Mardawaihi, Ibnu Mardawaihi ya fitar da wannan hadisin a Anas, ta wurin Anas. Ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah hastafa ala nisa'il alamin arba'a. Allah ya zaɓi a dukkan matan duniya, Allah ya zaɓi guda huɗu. Asiya bintu Mazahim, Asiya matar Fir'auna bintu Mazahim, sai Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa kenan, sai Khadija bintu Khuwailid, sai Khadija uwar mu'minai Khadija, sai Fatima bintu Muhammad. Gashi a nan manzo Allah ya sarraha, ya bayyana, sarki zaki, inna Allah hastafa ala nisa'il alamin arba'a. Allah ya zaɓi tacaccu a cikin matan duniya gaba ɗaya guda huɗu. A cikin wannan matan ma babu ummul mu'minina Aisha. Saboda haka a bisa maganan da Mala Albani ya kawo da wannan hadisi na manzan Allah wanda ya fito da mafifita guda huɗu a duniya, to ba mata cikin wannan. Sannan ya zo a hadisai mabambanta cewa haka ɗin. Sannan sarki zaki, shin hankali zai ɗauka da wacce ita tsokar wani ne daga cikin sahabbai, ita wannan tsokar wani daga cikin sahabi ɗin sai ta zo ta fi tsokar manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hankali zai ɗauki wannan? Shi yasa Imamu Malik ya kawo, Sheikh Ahmadu Tijani ya yi tabannin wannan ra'ayi cewa ni ba zan fifita kowa akan tsokar annabi ba.
Sallallahu
Kowa haka ya ce, ba zan yarda ni in fifita kowa akan tsokar jikin annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. In ji Shehu Ahmad.
So in wani zai fifita ya ta fifita. Eh, Shehu Ahmadu Tijani ya kawo wannan a cikin Al-Irshadatur Rabbaniya, amma cewa ma aka yi yayi tabannin ra'ayin ne. Wato asali ma ba shi ya faɗa ba, Imam Malik shi ya fara faɗan haka din. Saboda haka sarki zaki, Allah Ubangiji ya fifita Sayyida Fatima alaiha salam akan kowace mata, kamar yadda uwar muminai Aisha ta faɗa. Wannan gaskiyan magana ne kuma tabbatacce ne daga dukkan littattafan musulmi. Sannan ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihaini, shi ma littafi ne na ahlus sunna, sarki zaki, rawa bi sanadihi an jam.
Na'am.
Shi ma wannan dai sanadin ta hanyar wannan an Jami bin Umair kala yake ce dakhaltu ma'a ummi ala Aishata. Da ni da mahaifiyata mun shiga wurin uwar mu'mina Aisha. Fasamitu ha min wara'il hijab.
Sai na ji uwar muminai tana faɗa, ni kuma a lokacin ina bayan hijabi. Wahiya tas'alha, sai na ji mahaifiyana tana tambayan uwar muminai din an Aliyin alaihi salam, akan Sayyidina Ali. Faqalat, sai uwar muminai take cewa tas'alini an rajulin, kina tambaya na ne akan wani mutum, wallahu ma a'lamu rajulan, ni wallahi tallahi ban taɓa sanin wani mutum namiji kana ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min Ali, wadda manzo Allah yake son sa kamar Ali ba, wala fil ardi, kai a ƙasa ban taɓa ganin imra'atan, wata mace, kanat ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min imra'atihi, wacce manzo Allah yake son ta kamar matan Alim ba, Fatima kenan. Bata taɓa ganin miji wadda manzo ya so shi kamar Ali ba, bata taɓa ganin mace wadda manzo ya so ta kamar wa ba, kamar Fatima. Waye take faɗa haka? Uwar mu'mina Aisha. Qala hadha hadisun sahihul isnad, wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. Sarki zaki. Saboda haka maganar cewa a ce maka manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so wata mace sama da ‘yarsa Fatima, za a iya faɗa, ban ce ba za a iya faɗa ba, amma ba lalle ne ya zamo daidai ba, don ya ci karo da wannan, kuma ya ci karo da waƙi. Maganar a ce ma ga wani mutum wadda manzo Allah ya so shi sama da Imam Ali, shi ma ba zan ce ba ba za a iya faɗa ba, amma ba lalle ya zamo daidai ba. Sarki zaki, ya ishe mu duka hadisin raya, hadisin raya, hadisin da manzan Allah yake cewa la u'tiyanna rayata gadan, gobe zan ba da tuta rajulan, wani mutumi, yuhibbullaha wa rasulahu, shi mutumin yana son Allah da manzonsa, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, da Allah da manzonsa su ma suna son mutumin. Khalifa Umar da Abubakar suka ce ba mu taɓa, Khalifa Umar afwan ya ce ban taɓa son shugabanci irin ranan ba. Saboda wannan yabon, mutumin yana son Allah da annabi, annabi da Allah suna son sa. To sai washe gari sahabbai suka yi ta addu'a, suka zo suna ta ɗage, suna so a ce kai wane zo. Sai manzo Allah ya ce aina Ali, ina Ali yake? Sai aka ce yashtaki ainahu, yana kukan idonsa na ciwo, yana gida ma bai zo ba Imam Ali. Sai manzo Allah ya sa aka kira shi a take on the spot. Manzo Allah ya mai addu'a ya tofa a idonsa, a lokacin ya warke.
Allah.
Sai manzo Allah ya bashi tuta.
Na'am.
Wannan hadisi ne da ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin raya kenan. To manzon Allah ya ce yana son sa, Allah ma na son sa, shi ma yana son manzon Allah, yana son Allah. A ciki sai aka zaɓi Imam Ali. To da wannan dalilin kawai ya isan ma mutum ya ce babu wadda manzo yake son sa kamar Imam Ali. Saboda da ya tashi bayan ya faɗi wayannan muwasafa ɗin, sai ya ɗabbaka wannan hadisin akan Imam Ali alaihi salam. Sarki zaki, ba magana muke akan Imam Ali ba, saboda wala Allah sati mai zuwa ko karatu na gaba sai mu yi a kansa, saboda shi ma an shiga watan haihuwarsa, wato watan Rajab. To amma yanzu muna yin na Sayyida Fatima ne alaiha salam. Sarki zaki, Sayyida Fatima alaiha salam ya ishe ta matsayi da daraja cewa babu wani daga cikin halittun Allah wadda zai ƙita ya shiga aljanna.
Na'am. Wanda zai kita.
Babu wannan mutumin, Allah bai halicci wani mutum wanda shi zai iya kinta, amma saboda matsayinsa sai kuma ya shiga aljanna, ba zai yiwu ba wannan.
Na'am.
Me nake nufi da wannan? Shine su ne waɗanda Allah ya tilasta wa al'umma sai sun so su. Kamar yadda al'imamu Shafi'i ya yi ishara zuwa ga haka. Ya ahala baiti nabiyallahi hubbukumu fardun minallahi fil Qur'ani anzalahu. Tilas ne, wajibi ne daga cikin Alƙur'ani wanda Allah ya saukar son ku. To ba haka ba ma, manzo Allah ya yi bayani, ya ce in ba a yi riko da su da Alƙur'ani ba mutum ya ɓata kowaye shi. Inni tariku fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitaballah wa itrati ahli baiti. A wata riwaya kitabullah wa ahli baiti. Ni zan bar muku abin da in kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada a bayana. In ba mu yi riko da su ba fa za mu ɓata kenan a bayansa. To waɗanda za a yi riko da sun, Fatima tana daga cikin jigo, ba za ka iya cire ta ya zama akwai ahlul bait ba.
Uwar sharifai. Na'am.
Wannan matsayi ne wadda Allah ya bata. Sannan sarki zaki, tsakani da Allah a matsayinka na mai hankali mai tunani, sai ka ji an ce ga wata mata wacce manza Allah yana girmama ta sama da kowace mata a duniya. Sai zama wannan matsayi ne ko ba matsayi ba? Matsayi ne.
A babban matsayi ne, babba, babba kuwa.
Da ya fi son uwar muminai Aisha, to da ya fi girmama ta sama da kowa. Amma sai ya zama Fatima ce ya fi girmama ta sama da kowa. In ya hange ta zai tashi mata, ya tarbo ta, ya zo ya zaunar da ita a wurin zamansa. Waye manzo Allah yake masa irin wannan? A cikin mata gaya mun, akwai riwaya? Ita ce fa wacce manzan Allah yake ce innaha Fatima. Innaha Fatima. In ka ji wani malami ya ce manzan Allah ya ce innaha Aisha, ƙarya yau manzan Allah. Ƙarya yau manzan Allah. Babu wannan hadisin. Har ƴan uwansa salafawa suna ce ya kawo gun da manzan Allah ya faɗa haka. Larabcinsa ne, ya yi ƙarya wa manzan Allah ne. Irin abin da yake ce a yi wa Malam Abdul Jabbar ya kamata a masa. Ka san sarki zaki, daga cikin abin da muka rasa shine adalci. Adalci mun rasa shi sarki zaki. Yana da kyau duk abin da za ka yi, ka ɗabbaƙa wannan aya da Allah yake ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ni yanzu don bana izala ko salafiya, haramun ne a kaina in ƙirƙiro abu ƙarya ko sharri ko ƙazafi in yaɓa musu, haramun ne. Haka wani basalafe duk ƙinsa da shi'a haramun ne ya ƙirƙiro ƙarya ya yaɓa. To amma sarki zaki, abun ban mamaki, abun ban takaici, malamai su suka fi irin wannan abun. Na ga wani malami ba tare da na ambaci sunansa ba, wato yana tallan ɗan siyasa ne da shi wannan ɗan siyasan ya masa. Idan ya sa ma kansa zai tallan ɗan siyasa, wannan ba laifi ba ne ya yi. Amma ya kiyaye hakkin 'yan opposition party, suna da hakki, suna da shi. Ba ka samu Allah bai yarje ma ba, garin yabon naka gwanin ka yi ƙarya da ƙazafi ma gwanin wani. Ka dinga ƙirƙiro abin da ba zai yiwu ba kai ka sani. Ka zo kuma ka dinga yabon naka gwanin, kana ƙarawa abin da bai kai ba ka ƙara shi a kai, wannan ɗin kuskure ne. Me yasa ne wannan dajiyan sarki zaki?
Duk matsalar da yake faruwa ɗazuwar da kai alama a kai yana da alaƙa da wannan. Yanzu ana so a ce uwar mumina Aisha ta fi Sayyida Fatima, shikenan. Sai kawai a zo a ce ai ma annabi ya sifanta wai uwar mumina Aisha da cewa ita kamar wani abinci ne. Akwai wani abinci wai aka ce ya sifanta ta da shi kamar abincin ya fi kowane abinci daɗi. Wai wannan yana nuna ya fi son ta. Ba haka ba ne. Wannan ɗin ya saba. Adalci kuma shine adalci. Ka ajiye abu a muhallinsa. Sarki zaki. Idan malami zai yi siyasa, ya yi siyasarsa, ba a hana shi ba.